أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
جماعة الله يا قوم يورانا أسبر watan me muke ciki ma? Watan Rabi'u Sani ko? Watan Rabi'u Sani na da kwana 27, hijira na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Disamba yana da kwana 12, shekarar haifuwan annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Yau in Allah ya so ya yarda za mu tashi kan farkon Suratu Maryam. Suratu Maryam sura ce Makkiya wanda ta sauko kafin hijiran mai gidanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Suratu Maryam, Abdullahi ibn Abbas ya ce ana ce mai Suratu Kaf Ha Ya Ain Sad. Suratu Maryam shine sura na 19 a cikin jerin Alkur'ani. Ta sauko bayan saukowar Suratul Fatir, tana da aya 98. Suratu Maryam, wani rana sahabin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin manzon Allah da sassafe ya ce, ya Rasulallah, wulida lailata, wulida liya lailata aljariya, jiya da dare an aifo min yariya mace. Shi manzon Allah ce, Allahu akbar, wal lailatu unzila alayya suratu Maryam, sammiha Maryam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, Allahu akbar, ni kuma jiya da dare nawa an ka sauko min da suratu Maryam, saboda shi ka sa ma yariyar nan Maryam. Maryam ita ce mai bautan Allah. Saboda shi ashe suratu Maryam cikin dare ke ne ya sauko a wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maryam, Maryam, Maryam sunanta ya zo a cikin Alkur'ani so 30. Maryam ita ce mace guda wanda sunanta ya zo sarahatan a cikin Alkur'ani. In ban da ita akwai wata mace kuma? Babu wata mace. Ayan da ke ƙarshen suratu Tahrim, Allah ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Wannan aya yana jinyan wani abin da yake larabawa na ciki, shine balarabe, asalin balarabe sosai na jiya bai ambatan sunan matan shi, shi dai ce mata ummu fulan ko ummu fulan, haka ake kiranta, umman wani. An dai samu wani alkunya ko lakabi ai me a shafa mata. To da yake sun san da zaman wannan, so kuma ana cewa annabi Isa diyan Allah ne, ba an rana faɗa haka nan ba. Shi Allah ya ambaci sunan Maryam sarahatan a cikin Alkur'ani don su tabbata cewa ba matan Allah ba ne. Abin da yasa Allah ya ambaci sunan Maryam kenan. Suratu Maryam ya na farko abin da yake magani shine yana magana dangane ga addu'o'i da annabi Zakariya ya yi. Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya. Sannan bayan wannan da irin karbuwa da ya samu a wurin Allah, Allah ya karɓi addu'an shi, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Sannan bayan haka nan Allah ya yi magana da annabi Yahya don kanshi, ya Yahya khuzil kitaba bi quwwa. Sannan bayan wannan ya yi maganan Nana Maryam, واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Da ita da diyanta Annabi Isa, zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Bayan haka Allah ya kawo kissan Annabi Ibrahim, waskur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Bayan haka Allah ya kawo labarin Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillah wahabna lahu Ishaq wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. Bayan haka Allah ya kawo mana kissan Annabi Musa, واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Sannan ya kawo mana kissan Annabi Ismail, واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Bayan haka ya kawo mana kissa na Annabi Idris, واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. Haka ya jera su duka ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, wayannan duka sun san girman Allah. Shi bayan haka shi Allah ya ce amma bayan su an samu lalatattu wanda ba sun girman Allah ba. Fa khallafa min ba'dihim khalfun adawu salata wattabawu shahawat fa sawfa. Bayan haka shi Allah ya kawo shubha da suke cewa don shi in mun ka mutu kuma mun tashi, wa yaqulu al insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju. Ya subhanallah, kowa Allah ya tada shi. Sannan bayan haka shi Allah ya muna bayanin mun shiga aljanna amma da sharadin shi in mun ƙetare sirati, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Bayan haka nan sa'an nan ayan ya je ta ƙarshe yana mana bayanin wa'anda yake suna ganin kamar cewa Allah yana da da. Allah ce wa qalu tahadhar rahmanu waladan laqad ji'tum shay'an. Ayan ya cike da ko suran ya cike da cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu. In kana son ka samu soyayyen matanka, in kana son ka samu soyayyen al'umman duniya baki ɗaya, ka sa Allah gaba, ka sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba. Shi ayin ke karantar da mu innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle wanda sun kai imani da Allah suka yi aiki aiki na ƙwarai, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah zai sa musu so da ƙauna a cikin zukatan mutane. Allah ka muna haka nan, Allah karfa mana asiri. Na da me Allah faɗi na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد.
Sadakallahu alazim. Al'umma Annabi Muhammad, wayannan harufa guda biyar da kaf da ha da ya da ain da sad, na riga na yi da mutane bayani. Alkur'an muna da abin da muke ce mai huruful hija'iyya, sannan muna da abin da muke ce mai huruful abjadiyya. Huruful abjadiyya kataba, wazana, shariba, akala, mai da menene, muna ce musu huruful abjadiyya. Sannan huruful hija'iyya shine alif, ba'un, ta'un, sa'un. Alkur'ani gaba ɗaya ana karanta shi da huruful abjadiyya, shi dai fawatihu suwar. So shi ba ka iya kaje suwata alam nashara ka ce alif lam mim nashra yayi, shi dai alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Ko shi aka nuna maka alama. Ra'ayin da yake ya fi kwatar da hankali, babu wanda yake ya san ma'anan wayan ga harufa shi Allah. Amma Imamu Tabari ya yi bayani da yawa. Kifin nan kaf sunan Allah ne Karim, kifin nan sunan Allah ne Kabir, kifin nan sunan Allah ne ya Kafi, ya zama sunan wa? Ya zama sunan Allah. Ha wannan kuma ya zama sunan Allah ya Hadi, mai shiryarwa, ko ba kadan ba ne? Yayin nan kuma ya zama sunan Allah Yujir, wa huwa yujiru wala yujaru alai. Ana fahimta? Sa'an nan ainun nan Alim, Aziz, masani.
Buwayayye gagara misali. Swadin nan sadiq sabur, mai gaskiya mai hankuri. Ala kulli hal, Sayyidina Ali don kanshi yana ganin kaman sunan Allah ne, saboda yana cewa Allahumma ya kaf ha ya ain sad igfirli. Wa kenan? Sayyidina Ali shi ma yayi bid'a ko. So shi wayan ga harufa wanda yake ya san manansu shine Allah. Wa ma ya'lamu tawiluha والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر. So shi muna tare da wanda suke cewa babu wanda yake ya san manan shi, shi dai Allah. Na'am, qala ta'ala.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
صدق الله العظيم. ذكر خبر لمبتدا محذوف. المتلوه عليك ذكر, abin da za karanta maka ya kai annabi Muhammad shine zikiru rahmati rabbika, shine ambaton Rahman Ubangijinka, abdahu da yayi da bawan shi Zakariya, annabi Zakariya. Ma'ana ana so a ce maka suran ga za ka fara jin irin kyauta da Allah ya yi wa dan uwanka annabin Allah Zakariya. Wani irin kyauta Allah ya mai shine Allah zai muna bayani. Na farko Allah ya ce muna iznada rabbahu nida'an khafiya, lokacin da ya kirayi ubangijin shi kira khafiya ɓoye, cikin dare yake kiran Allah. Abinda ya sa ya bari cikin dare yake kiran Allah ya faɗi wa Allah bukatun shi, saboda cikin dare lokacin bariya. Na farko kenan. Na biyu, wa'yansu na kwana, wa'yansu wasu tashi suna son su gana wa Allah. Sa'an nan a cikin dare ne Allah ya fi karɓan addu'an bawa. Lokacin da yan uwayen Annabi Yusuf sun ka tabbata sun yi laifi suka ce ya abana astaghfir lana inna kunna khati'in, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Ka nemi na gafaran Ubangijinmu, inna kunna khati'in, mun yi da gangan. Muna da maraba tsakanin khati da name da mukhti. Muna da khati'a, muna da akhta'a. Idza akhta al-insan, idan mutum yayi kuskure shi a ce akhta, ay sadara minhu shay'an biduni ta'ammud, yayi abu ba da gangan ba. Amma khati'a shine sadara minhu shay'an ta'ammudan, mutum yayi abu da gangan, shi aka ce me? So shi inna kunna khati'in, lalle mun yi da gangan abin da muka yi wa Annabi Yusuf nan, amma ka nemi da gafara. Shi ce saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu na nemi muku gafaran Ubangiji na. Malama sun ka ce ya ce da sannu saboda yana son ya jira ƙarshen dare, don Allah ya fi karɓan addu'a ko na annabi ma ƙarshen dare Allah ya fi karɓa. Jama'an nan yana fahimta ko? Saboda shi wanga zai nuna muna yanda ake roƙon Allah. Na farko ana kiran Allah khafiyan, ɓoye. Udu rabbakum tadarruan. In za kira Allah ka kankantar da kanka, ka nuna wa Allah kai ba kowa ba ne. Sa'an nan kuma in za ka faɗi mai, ka faɗi mai ɓoye, lokacin da kowa bai ganin ka, lokacin da kowa bai jin ka. In kuka ma za ka yi kukan nan gaban Allah, shi ya ji ka. Sa'an nan ana son ka samu lokaci mai albarka, shine kamar ƙarshen dare. Ana son ka samu rana mai albarka kamar ranar Juma'a. Ana son ka samu wata mai albarka kamar watan Ramadan.
Sa'annan ana son ka samu rana bizza cikin shekara, rana mai albarka kamar ranar Arafa. Sa'annan ka duba lokuta da Allah ke karɓan addu'a, kamar lokacin da yake an kai kiran sallah. Sa'annan da lokacin da yake kai kayi wa Allah bauta, ka karanta Alkur'ani, ka kare, in ka faɗi wa Allah buƙata, Allah yana mai yana ji. Wa'yan ga duka lokuta ne da yake yani wanga sun ce mai adabu du'a, ladabi na addu'a. Sa'annan in za ka roki Allah kuma ana son kana tare da alwala. Sa'annan in za ka roki Allah kuma ana son kana fuskantan alkibla. Sa'annan ana son ka daga hannunka. Na ƙarshe, hadisin Umar bin Khattab wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, ana so in kai addu'an ka shafa. Amma wanda yake ya taba jin wani karatun da na taba yi da jimawa, addu'a silahul mumin, kan zuriya na taba yin shi lokacin ma na zo sabo sabo, ashe lokacin ana dan ana takaddama gari ni kuma bako duniya labar bai zace min komai ba. Ashe ana nan ana takaddama addu'a aka yi ana shafawa ba shafawa, ni kuma bai mi ba, ni kuma ba sani ba. Ni yana kawo ne ra'ayi guda uku, nake ra'ayin da ya fi kwantar da hankali ra'ayin mazhabin Imamu Shafi'i, su suka kawo ra'ayi uku. Ya ce na farko addu'a, in ka ga dama ka daga hannunka, in ka ga dama ka daga hannunka. Nawa kenan? Daya. Na biyu, in ka ga dama in ka daga hannunka ka shafa. Ba biyu kenan ba? Na uku, in ka ga dama in ka daga hannunka ka kai me? Ka shafa. Akwai sauƙi ko ba sauƙi? So shi in kai addu'a in baka shafa kana samun kwanciyar hankali? A tambaya da ke yi, kai zaka tambaye kanka. In kai addu'a in ka shafa kana samun kwanciyar hankali? Eh, to shafa. In kai addu'a na ji juwa zuwa zuwa kamar an ce ba shafawa, to kaga shafa. Akwai dole. In ka shafa Allah zai baka laifi ne. Akwai wasu ababa bai ta karya karya fa, kamar gaddaman da ake yi, hadisin da Imam Tirmidhi wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an kaifi maka yaro ai mai ai kiran sallah a tare ka, bai tabbata ba, bai kaza ba, to mun ji bai tabbata, mai zai a ai annabi ya yi bara an tattauna dabino ne a kawo ka kawo yaron ka ba wani malami bakin shi yanzu sata kawai yake ya darga ya sa ma yaron ka sata. Ko dai a'a, abin da muke cikin zamani ga ciwon corona, ga ciwon menene, shi ka doki yaron ka shi ka kai malami shi sa mai corona. Ka duba hadisin nan bi gaddin nazar an kauni da'ifan, rufe idonka kan cewa da'ifi ne. Mai hadisin ke karantarwa? Farko ya kamata ka gane farkon abin da ya kamata ya fara shiga kunnin yaron ka shine sunan Allah da sunan Annabi Muhammad. Wannan kawai ma da ya ishe ka ai. Na biyu kuma ku tambaya fawo, akwai wani malami da yake yana cikin duniyan ga ya zana littafi na tarbiyya bai kawo wannan hadisi ba, babu. Na uku, man qala laka anna hadith ad-da'if lam yatafawwaha bi Rasulullah. Wa yake maka hadisi da'if manzo Allah bai faɗi ba? Wa ya faɗi maka? Doka ne an ka aje saboda a tabbatar lalle maganan ga ya fito bakin Annabi Muhammadu. Amma in kana jin yadda ake karɓan hadisi wani lokaci ma ya baka mamaki. A ce mutum kawai don ka zo karɓan hadisi wurin shi yana kiran rago da dabara don ya samu ya yanka shi kawai, shi kake wanga makaryaci ne. Kai wa'anda ake ba karɓan hadisan sunnan yanzu in suna cikin duniyan ga manyan sahabai ne, wallahi tallahi ba irin su ma duniyan gama. Ka san wa'anda suka kawo hadisan zuwa, ka su yi ƙoƙari ko sun kiyaye hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba don saboda kun ba, saboda su ya zama kaman an ba da amana na Allah da amana na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi bayan Allah lokacin da ake kira Allah kenan, Annabi Zakariya Allah ya ce ifna da rabbahu nida'an khafiya, ya kira ya Allah kira ɓoye a cikin dare. In ji Imamu Fakhruddin Razi ya ce wai malama sun ce wai abin da ya sa ya ɓoye dare yake fadiwa saboda kunya. Aka ce mai kunya? Wai saboda irin yadda ka girma ga kuna son aifuwa. Jama'a ina jana fahimta? Allah ka bani aifa, ko masallaci ka ba da kuɗi ka ce Allah mallam imin addu'a Allah ba mu aifuwa, ya ganka wurin 19 years aka san fashe dariya cikin masallaci. To so she me she kiran nan a cikin dare, Dukkan malam sun faɗi, amma abin da ya fi kwatar da hankali cikin dare ba riya, ko akwai riya? Idh nada rabbahu nida'an, me ya ce? Qala rabbi, a cikin daren ya ce ya Ubangiji, rabbi ya rabbi ya Ubangiji na, inni ni Zakariya wahanal azmu minni, kashina ya yi rauni. Saboda kashi a cikin jikin mutum shine fila, shine gimshike a cikin jikinka. Idan kashinka ya yi rauni, duk sauran jikinka duka ya yi mai kenan? Ya yi rauni. To shi ce ya Allah, wahanal azmu minni, kashina ya yi rauni na farko kenan. Bugu da kari, washta'ala rasu shaiba, gashin kaina duka ya hasu da furfura. Amma lam akun shakiyan, ban taba zamowa shakiyan marashin arziki ba, bidu'aika da ambatonka da kiranka, ya Rab, ya kai Ubangiji. Jama'a jin fa, walam akun, ban taba kasancewa shakiyan marashin arziki ba. Idan ka ce marashin arziki shine ban taba roƙonka baka amsa min ba. Jama'a na jina ko? Ban taba roƙonka baka amsa min ba. Ce walam akun shakiyan, ban taba kasancewa marashin arziki ba, bi du'aika da ambatonka. Lokacin da na kira ka duka, Allah kana amsa min, ya Rab, ya kai Ubangiji na. Saboda shi yanzu ma na kai ina bukatan ka, ba wanda kuma zai yi min shaide kai na girma. In dai ƙarfin jima'i ke sa a samu yaro, ban da shi kuma. Amma kyautanka ina da karfiyo, ban da karfiyo, kai ya kai min kyauta. Wani shi in ya kare neman arzikin shi bai samu komai ba, shan ya komo gida yana zamne, shi ga wani ya kawo mai wani arzikin da yake duk wahalan da ya taba yi bai taba samu wannan arziki ba. Allah na iya yi wannan duka baki ɗaya. Saboda shi Allah ina roƙonka, lam akun bi du'aika rabbi shakiya. Kaga ya faɗi wa Allah abin da yasa yake roƙon Allah ko? Kaga ya ce na farko dai ya ce ya kira Allah cikin dare, na biyu kuma ya ce wa Allah kashina ya yi rauni, na uku ya ce gashi na duka ya yi hura, ya ce amma Allah ban taba roƙonka baka amsa min ba. Hawa yau bai kare ba. Ashe kai ma in zaka faɗi wa Allah shi ka wala wa wallahi Allah yanzu akan ga mana ita kawai ta saura, ni kuma ni ne kawai yaronta, ni kuma ni zan kawo mata ci. Allah yanzu in na je in ba samu ba, Allah kaza ne, Allah kaza ne, Allah kai min kaza. Ka bace ne, amma ba kai yawon neman matan ka da rana tare da dare ka ce wai kana yi wa Allah ban tausayi ba. Qala ta'ala, na'am.
وإني خفت الموالي من ورائي.
Na'am.
وكانت امرأتي عاقرا.
Na'am.
فهب لي من لدنك وليا. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Ya ce Allah cikin daren nan yake cewa ya Allah inni ni Zakariya da nake kiran kanga, kada Allah kai ma ka ce na girma yanzu sauran kwana na nawa nake son aifuwa. A'a, ba wannan ya dame ni ba. Khiftul mawaliya, ai inni khiftu fi'lal mawaliya, ni ina jin tsoron aikin magada na bayana, min wara'i bayan na mutu. Wa inni ni khiftul mawaliya, ai khiftu fi'lal mawaliya, ina jin tsoron aikin da magadana za su yi bayana. Wa kanat imra'ati akira, matana kuma bakarariya ne, ba ta taba dokan ciki ba, sa'an nan kuma ba taba yin bari ba, wanda muka ce mai sakt, ba taba yin wannan ba tun da na aure ta. Gashi nan yanzu na samu wurin shekara 80, 80 years kenan. Ni kuma ina jin tsoro in na mutu waɗanda yake za su gade ni, saboda yan wayen da ke cikin gidanmu yanzu hakan ga mafi yawancinsu ba mutanen kirki ba ne.
To amma Allah in ka bani abin da yake ya fito cikin susuna, yakan yi zama yaron kirki. Sau shi Allah ina roƙonka fa habli waliyan min ladunka, Allah ka yi min kyauta. Ka jai fa habli waliyan min ladunka, Allah ka yi min kyautan da namiji min ladunka, da gare ka. Wannan na nuna cewa ashe babu laifi mutum zai roki Allah ya ce Allah ba ni diya na mace, ko Allah me ba ni diya namiji. Amma al'aula wal afdal fawwid amraka ila Allah, doki al'amari duka ba Allah, ka ringa roƙon Allah, Allah ya baka mai albarka. Ka fice ni saboda ayan da ke cikin suratul shura, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u. Kyauta ne Allah ya ce wanda na so shi in bashi diya mata, wa yahabu liman yasha'u zukur, wanda Allah ya so kuma ya bashi diya maza, aw yuzawwijuhum zukranan wa inasa, wanda Allah ya ga dama kuma ya mai ya garwaya mai a bashi na mace a bashi namiji, kamar yadda aka yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda Allah ya ga dama kuma ya yi shi bakarare bai aifuwa ba aifa mai. Wanga duka Allah na yi ne saboda wata hikima. So shi afara'aytum ma tumnun a antum takhluquna am nahnu al-khaliqun. Ku bani labarin ruwan maniyin da kuka jefawa cikin mahaifanku, kuke halitta ko dai ni ke yi? Ni ke yi, in dai ni ke yi to ku bari in yi abin da na ga dama. Ku da abin da za ku roke ni, ku roke ni in ba ku mai albarka. So shi ya roki Allah ya ce fa habli waliyan min ladunka, Allah ka bani da gare ka. Yaron nan ya ni ya gade ni fil ilmi wan nubuwa, a cikin ilimi da annabci. Wa yarisu min ali Yaqub, sannan ya gadi dangin annabi Yaqub, diyan annabi Isa. An ce lokacin dangin annabi Yaqub sun kare, ce to Allah an ka bani shi ya zama gado ya gade ni wurin ilimi, sa'annan diyoyin annabi Yaqub da sauransu kuma ya gade su kuma wurin ilimi, amma ba gado na kuɗi ba. Na fahimta ko? Gado na kuɗi bai yiwuwa yaro ɗaya ya gadi wannan, saboda yaran suna da me? To shi kana ji in shi na cewa wai Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaiman ya gadi annabi Dawud. Ai ba gadon kuɗi ya gade shi ba, gadon me yi? Gadon ilimi da annabci. To ilimi da annabci ba Allah ke ba wanda ya ga dama ba? Ku duka a babanku guda wanda Allah ya ga dama ya bashi ilimi ya bashi annabci. Maganar da Allah ke yi kenan. Amma in dai gado ne na arziki dole yaran duka za a raba musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin sayyidina Abubakar wanda yake ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, mazo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nuras ma taraknahu sadaka, mu ba gado mu, abin da mun ka bar shi duka sadaka ne. Hadisi Imamu Tirmidhi ce nanu ma'ashawal anbiya la nuras. Kaga hadisin Bukhari ya ce la nuras ma taraknahu, abin da mun ka bari sadaka ne. Amma hadisin Tirmidhi ya ce nanu ma'ashawal anbiya, mu taron annabawa ba gado mu, abin da mun ka bar shi duka yana zama wa sadaka ne ga al'umman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda shi ya risu ne wa ya risu min ali Yaqub, ya gade ni sa'annan ya gadi yan uwayen annabi Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya, Allah kada ka ce na masa ina neman yaro saboda shi za bani kowane yaro. A'a, Allah ka bani yaron da yake radiyan, yaddadde ne, ka yadda da shi, nema in na gane shi hankalin ya kwanta, yaron da zai yi amfani ga al'umma. Amma kada a bani yaro don ina son yaro, shi ya ja bani yaron da ke shan abin banza. Allah ka kai min haka nan. To yaro ki Allah ya fade wa Allah, me Allah ya ce?
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Kaga ya faɗi wa Allah abin da yake buƙata bayan matan shi ta girma, shi ma ya girma. Amma ayan da ke can suratul anbiya Allah ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khayrul warisin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Wannan ayan da ke cikin suratul anbiya ya nuna cewa Da ya riga ya roki Allah, abin da ake ce ma rashin aifuwa Allah ya riga ya yi magani. Saboda shi nan ga ya faɗi wa Allah, yana faɗi wa Allah, yana karewa. Allah ya aiko mala'ika ya ce mai, ya Zakariya, ya kai Zakariya, inna nubashiruka bi gulamin, lalle musu Allah muna baka bushara da samun wani yaro, ismuhu Yahya, kafin uwan shi ta doki cikin shi har ya kwanta cikin cikin ma wata 9, sa'an nan a haife shi, a yi tunanin sunan da za a ba shi. Yan ga na riga na baka labarin yaron ya zo, sunan shi ma Yahya. Eh, ko yayi an kai ya zo kenan. Lam naj'al lahu min qablu samiya, ba mu taba sanya ma wani mai suna Yahya ba gabanin zuwan annabi Yahya. Amma akwai wani tafsir suka ce wai ba mu taba ba wani matsayi gabanin annabi Yahya ba, shi me? Shi annabi Yahya. Ma in ji mai Adwa'ul Bayan Muhammad Aminu Shankiti ya ce wanga khata, wanga kuskure ne, saboda kafin annabi Zakariya akwai annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, wayan ga duka sun girme sun kuma fi shi daraja har wurin Allah. Ko ba kanan ba ne? Annabi Ibrahim ba cikin ulul azmi? To annabi Yahya shi ba annabi ba ne ko dai manzo ne ma? Annabi ne ko dai manzo ne? Annabi ne. Annabi ne kawai, ba manzo ba ne. Zuwa ga waƙa ya kai shi, ya mutanen gidan shi. Saboda shi lam na ji Allahu min qablu samiya. Kaga ayan gana na cewa na farko Allah ya karɓi addu'ar shi, da wannan kawai ma an ce an karɓi addu'ar shi da ya isa, ko da bayan shekara 30 ne ko bayan shekara 40 ne shi a bashi, amma shi aka ce mai a an maka yanzu yanzu ga. Kaga na biyu kenan ko an maka yanzu yanzu ga. Na uku kuma an ka ba yaro ma suna. Na'am, qala ta'ala.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا.
Na'am.
وقد بلغت من الكبر عتيا.
Wanga aya yana buƙatar ni da kai duka mu tambaya, shin annabi Zakariya bai san ikon Allah ba ne? Ya san ikon Allah. To me yasa ya ce rabbi anna yakunu li gulam? Ta kaka, anna kaifa wa min aina, ta kaka daga ina? Yakunu li gulam, yaro zai kasance min ta ina? Wa kanat imra'ati akira, ina sake maimaitawa ya ce alhalin matana bakarariya ne. Wa qad balagtu min al-kibari itiya, ni kuma na kai matuka itiya matuka min al-kibar. Wa qad balagtu, na kai itiya matuka min al-kibar, na girma. Mata na ba taba aifuwa ba, watakila ina da ƙarfi ta iya ta aifu. To gashi nan ba taba aifuwa ba, ta girma, ni kuma na me? Na girma. Ya zan yi samu yaro? Yana mamaki ne? A'a, yana son ya ce Allah, ina so in sani ne wurin mata nan gano ne zan samu yaron, ko dai za ka bari in sabon aure ne in samu yaro. Jama'an nan yana fahimta na? Shi yake son ya. Awalam tumin? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ba kai imani ba ne? Ke wallahi na imani, amma na tambaya don kara samun kwanciyar hankali. To shin haka ce ba matar shin gaba ne, kaga yana ba ta kuɗin abinci ya rage a ka gani. Annabi Ibrahim matar shi ta ce qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa haza bali shay'a inna haza la shay'un ajib. Ko na aifu gashi na girma, mijina kuma ya girma. Mala'ikun suka ce mai, a taka ce mata atajabina min amrillah, atajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Inda ku bayan Ahlul Bait ba ne ma daban, ni na yi mamaki, amma gidan annabi a ce za a yi alkhairi kuna mamaki, ku da mala'iku ke saukowa cikin gidanku. So shi Allah ya ce wa matan annabi Muhammad, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifa khabira. Sannan ka ce innal muslimina Wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafizina waz zakirina Allah kaseeran. Wanga duka yana cewa in wani yayi mamaki, wani bai kamata yi ba, yayi mamaki ba. Ko cikin rayuwa ma yana nan, in wani yayi abu nan ganga aka yi dariya, in kai ka zo kai yake, ah, malam kai da kanka. Ashe bus stop ma ya san Malam Rashad babba ne, mai daraja ne, amma wani ba mai daraja ba ne. In Allah ya baka daraja, sai ka kiyaye darajanka da mutuncinka. Ko tsakanin kai da matanka ne, ai matanka tsakaninka ne, ba asiri tsakaninku ko, don ta san kai ne wa. Amma abin da za ka yi ta yi mamakin ka yi da ka yi, wallahi talla kaka yi da kaka yi da shi a za ce malam Zulkifil, wallahi kaza da kan ce ke ne wa, ni ne matan masoyin kan nan. Kaga matan masoyin kan nan bai kamata a ce masoyina yayi mai ba, yayi wannan ba. Wasu don Allah ku ringa sa hankali, ku ringa sa hankali don Allah. Allah sa mu dace. So shi wa kanat imrati akiran wa qad balagtu min al-kibar itiya, ya nuna yana son ya gane me zai faru. Shi Allah ya ce mami.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Na'am.
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
قال الله تبارك وتعالى لزكريا الأمر كذلك. Allah ya ce wa annabi Zakariya yanda ka faɗin nan haka nan ne, eh mana yanda ka faɗin haka ne, don ka riga ka ce kanat imrati akira, mata na bakarariya ne, haka nan ne. Wa kad balagtu min al-kibar itiya, ne kuma na girma, haka nan ne, magadan ka haka nan ne. Qala rabbuka, magadan Allah kuma haka nan ne. Jama'a ina ya fahimta ko? Yanda ka faɗin nan haka nan ne, kuma ka samu iPhone nan kuma abin da Allah ya faɗi shi ma menene? Haka nan ne. Huwa alayya hayyin, shi samun yaro a gare ka da cewa ka girma, matanka ta girma, wurin Allah abu ne mai sauƙi. Me yasa? Ya ce koma bayanka. Wa qad khalaqtuka min qabl, kai da kanka na halice ka min qabl, ay min qabl hadha alwaqt, gabanin wanga lokaci, wa min qabl wujudi Yahya, gabanin samun Yahya, wa lam taku shay'a, kai ba kowa ba ne. Lokacin da aka haife ka, ka san ka zama annabi, ka sani, ka san ka zama malami, ka san ka zama kaza, ashe da kai ba kowa ba ne. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr, aha, lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an. Mana bayan Allah ce kai da ba kowa ba ne, kana bayan uwanka ko bayan ubanka shekara aro aro, sannan Allah ya zo ya nuna lokacin da ya kamata ka zo a cikin duniya. So shi wa kad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Na'am, qala ta'ala.
قال رب اجعل لي آية.
Na'am.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala ya ce rabbi, ya Ubangiji na, na tabbata dai na samu aifuwa, alhamdulillah. Wanga wata ne ko sabon wata ne ko sabon shekara ne, ij'al li aya, a sa min alama in gano matana ta doki ciki. Abinda nake buƙata kenan. Ka sa annabi Zakariya shi ma ina son masa da Allah ko? Ka fahimta? Kaga me ya kawo ya kwashe annabi Zakariya yake roƙon Allah ya kama Allah ya mai saboda na Maryam. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha, shike renon Maryam. Da yake ya ga mamaki wurin Maryam na, sai ga kamar a Maryam ita boyin Allah ne, ba annabiya ba ne, ni kuma annabi ne. In dai Allah ya iya yayi mana na Maryam irin wanga nema, ni zan roke shi bai min ba, ashe ni ma ya iya min me? Ya iya min. Kaface ne ya zo ya iske abincin da yake bai kamata a same shi wannan lokaci ba. Anna laki hadha, ina kike samu wanga? Qalat huwa min indillah.
Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sha Allah ce me? Hunalika da'a Zakariya rabba. Lokacin Annabi Zakariya da ya ga mamakin da ke faruwa cikin rayuwar na Maryam, kuma shi ke dubanta, ya je mata shinkafa, ya sauka, kafin ya doshe zai yake fita da wani abu daban kuma. Ina take samun ga abinci? Abincin da ba shi na cikin shi bai taba gani ba. Ya tambaye ta, na take samu, ko wani aljani ke kawo miki ne? Ta ce huwa min indillah. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Allah ce fanadatu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. An kira shi a cikin dare yana sallah a cikin masallaci. Shi ne nan ganga ya ce rabbi ja'alli aya, Allah ka sanya min alaman da zan gano cewa matana ta doke ciki. Qala, Allah ya ce mai ayatuka, alaman ka kai, Allah tukallima nasa thalasa layalin sawiya, ba za ka iya ka yi magana da mutane ba salasa layalin, dare guda uku, bi ayyamin hinna, da kuma safiya da marance duka baki ɗaya, kwana uku safiya da marance, sawiyan daidai wa daidai, ba za ka kai magana ba. Sawiyan kana nan lafiyayye. Sawiyan na da ma'ana nawa kenan? Yana ma'ana biyu. Salasa layalin sawiyan, kwana guda uku, dare guda uku jere daidai wa daida, bai ragewa bai karuwa, ba kai ka yi magana. Dai kenan. Na biyu, salasa layalin, kwana uku dare da rana, sawiyan, alhalin kana tare da lafiyanka, amma ba ka iya kai magana, ba ka zama bebi ba ne. Allah na so ya nuna maka alama kenan da ke nuna cewa matanka me na fahimta ko ta doke ciki. Ayan da ke can a cikin surata Ali Imran, salasata ayyamin illa ramza, ba ka iya kai magana shi dai nuni ramz, ya zama maganan bebaye. In ka ga ran da ka waye gari kaga ba ka iya kai magana, to ka tabbata matanka ta yi me, ta ɗauka ciki. Na'am, qala ta'ala.
فخرج على قومه من المحراب.
Na'am.
فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Kaga yani alfawu allati tufidu at-tartib wa at-ta'qib, fawon da ke nuna cewa maganar Najeriya ne, ba wani lokaci fa. Ya roki Allah yau, gobe sha Allah ce mai kaza. In ya roki Allah yau, gobe sha ce mai kaza, har aka ce mai gobe matan ka za ta roki ciki, kuma ta roki ciki. Haka ya jeru. Shine Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, shi ya fito akan mutanen shi, ai ya fito wurin mutanen shi min al-mihrab, daga masallaci. Su ana ce ma masallaci a lokacin su mihrab, li'annaha amakinun tuharabu fihi shayatin, saboda inda ake yaƙin shetanai kenan. Mu kuma masallaci ana cewa me? Masjid. Limaza sumiya al-masjidu masjida? Li'annaha mawdi' as-sujud. Saboda mu al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun fi dukkan al'umman nan yin sallah. Na fahimta ko? Eh, mai gunya talibi tariq fi tariq menene ya ce kaman wai al'umma manzo Allah kawai ne an ka ba mu sallah lokaci biyar. Sallan asuba akwai annabin da ke yi, sallan azafar akwai wani annabin da ke yi, sallan la'asar akwai annabin da ke yi, magariba akwai annabin da ke yi, lishama akwai annabin da ke yi, da yake kan annabi mu Annabi Muhammad shi an ka gama sallolin duka an ka bashi. Bi ma'ana akwai annabin da yake in yayi sallan asuba shi kenan, shi kuma garin Allah ya waye. Akwai annabin da yake in yayi sallan azafar da shi kenan, shi kuma garin Allah ya waye. Akwai wanda yake yi la'asar shi kenan, akwai wanda yake yi magariba. Amma a samu al'umman da ke jera sallah lokaci biyar ba taba samu ba shi al'umman Annabi Muhammad. Saboda me? Saboda kyautar mu yayi yawa. Me kyautar mai yawa? Ba mu jimawa duniya. Shekara 60 70 mu mutu. 80 wanda ya jima shekara 100, in kauce shekara 100 shi an zo an shanya ka. To shi Allah ya ba mu aiki masu albarka. Lokaci kaɗan shi ka kai aiki da yawa don ka shiga gidan aljanna. Amma naka na yana kwana bai yi. Manzo Allah ya ce la takum misla fulan kana yaqumu layla fataraka.
Qiyamul layl. Manzo Allah ya ce wa sahabi, kaka ce kaka zama kaman wani mana. In je Imam Ibn Hajar al-Asqalani, waya manzo Allah na nuna mutum ne kaman wanin ba, yana magana da hankali. Kada ka zama kaman wanda yake da yana sallan dare shi me ya bar sa. Amma ba yana nufin kamar cikin sabon shi akwai wanda yake yana sallan dare mai ba ne ya bari. Saboda in je Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya ce na nemi sunan sahabin bai mai ba, ban samu ba. Ka san ko wane ne Hafiz Ibn Hajar Asqalani? Allah sa mu gane. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab fa auha ilaihim, shi nuni zuwa gare su, an sabbihu bukratan wa ashiya, ku sarkake Allah safiya da maraice. Bai iya yi magana. Fanadatu wal mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Allah zai baka annabi sunan shi Yahya, yana da siffa guda huɗu. Na farko, fanadatu al malaika huwa qa'imun yusalli fil anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah. Ya yi da annabi Isa musaddiqan بكلمة من الله وسيدا, sannan an Allah yaron da zai baka na shugaba ne, wa hasura, sannan bash bashanin mata. To shi annabi Yahya shi ba shi nan. So shi ne Imamu Shafi'i yana ganin in ka ce ba ka yin aure ma, in dai ka kama kanka, to matsayinka ya fi wanda ya aure. In ji Imamu Shafi'i. Muka ce Imamu Shafi'i nan da mu yadda ba. Imamu Rayi don Allah bai aiko mana Shafi ba, manzo Allah ya aiko mana. Lakar ka lakum fi rasulillahi abar muna wahala ai bai yi. Kaface ne me yasa? Wai saboda Allah ya yabi annabi Yahya ya ce wa hasura, wanda yake ba ruwan shi shanin mata. Ba wai ba namiji ba ne, namiji ne sosai. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan, annabi ne kuma cikin mutane ƙwarai yana gaba gaba. To shi tun da Allah ya yabe shi cewa hasura ai mahsuran ala nisa, an sire shi gabarin mata. Ibn Taymiyyah yayi aure? Bai yi ba. Imam Nawawi ma bai yi ba ko? To wata kai da kai ma ka zo ka zama Imam Nawawi ne, wannan faɗi ko a kai baka ciki. To ka to shikenan. Wanda ke so ya zama har wani malamin ya zana al-ulama wal uzzabun fi shari'at al-islam, malumman da yake ba su yi aure ba, gauraye wanda yake ba su yi aure ba. To dukkan su Allah bai aiko mana su ba. Allah ya aiko mana mai gidanmu ne Annabi Muhammad. Wa atazawwaju an-nisa faman ragiba an sunnati falaysa minni. Ina aure in ji manzon Allah, wanda bai aure ba ba shi tare da in ji manzon Allah. Shirarukum, hadisi da'if mawdu, shirarukum zawakum. Kaga hadisi da'if ne amma nan shi menene? Sahih ne. Miyagunku su ne gaurayen da ke cikin ku, su ne miyagu. Kamar ce ba wai ko kana kamun kai, idan an ka ce yanzu malam duniya ba kai malami ne kada cikin gida, kada an saka da kamun kai, amma shi ya riga ta zo wai za ku mata karatu cikin daki yau gobe me za fa kana fahimta na ko? Amma inda kana da mata cikin ɗakin nan, Allah sa ga mata dubu suna shiga ba cewa komai, ko ba kana ba ne? Amma kai kawai ne wai saboda kai wani sufi sufi karya ba na sufanci. Wanda sun ga kawo sufanci na karya su ne Yahudawa mana, wa rahabaniyatan ibtada'uha aha ma katabna alaihim illa ibtigha aha famara. Kaji Qur'ani ko? Wasu suka kago rashin yin aure ba don sun yi komai ba fawo, wasu ya kan ne saboda neman yardan Allah, a ce shi pastor ne Patrick, ba ruwan shi ba mata. To tun da ya ka ajiye ka Allah bai zarge ka ba, ba dole in ba ka yin aure ba komai. Amma sha Allah ya ce fa ma ra'awha, sun kasa su kiyaye wannan alkawari, ba su iyawa. Wane mutum? Allah ya sa mu kare duniya lafiya. Fa kharaja ala qaumihi min al-mirab fa awha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Na qala ta'ala.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Na'am.
وآتيناه الحكم صبيا.
Na'am.
وحنانا من لدنا وزكاة.
Na'am.
وكان تقيا.
Wayo.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا
Wasalamu.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
To jama'a, wayan ga ayoyin bai sabon sati wai wadannan ya sake. Allah ba mu lafiya, Allah karfa mana asiri, Allah ka mana jagora, ka biya bukatun mu duniya da lahira. Na'am. To jama'a, to shikenan. Rabbana atina fid.